الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا هدو قوة الربيع الأول، hijirar fiyayyen halitta alaihi salatu wassalam shekara 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan tara miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan dare na Lahadi, yammacin Asabar, daga masallacin Umar bin Al-Khattab domin ci gaba da darasin littafinmu mai albarka, littafin Al'amru bil Ma'ruf wan Nahyu 'anil Munkar, na bijimin malamin musulunci, dattijan malamai, malamin malamai, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kamar yadda muka sani, a makon da ya gabata Allah ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Allah bai kaddari mu karatun littafin nan ba saboda dalilin cunkushewar hanya. Ni ban yi karatu ba, ni ban samu sallah a cikin jama'a ba. Wadda ɗazun nake tattaunawa da wani yake cewa ni abin nan ya ban tsoro, yau Asabar kwana 8 kenan da faruwan haka, amma ina ganin abin kaman shekaran jiya ne ko shekaran jiya wancan. To yan uwa, haka abubuwa suke ta tafiya. Don haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi wa kansa tanadi kafin lokaci ya ƙure. Yadda ka duro daga mahaifa, ka buɗe ido ka ganka a duniya, ake cewa da kai nan ce duniya, kana nan Mina ko unguwar Sarki ko bayan Fijo ko Tunga ko Cancaga, to wallahi wata rana kuma haka kawai zaka ji ka a cikin rami ko a makabartar unguwar Daji ko a na Kwakungu ko ma ba a nagarin nan ba. Shi kenan mutum ya fita a rayuwa. To a lokacin mutum ido zai rena fata a tsawon rayuwar da kai a duniya, mai kai na alkhairi, komai kankantarsa wallahi sai ka tuna. Amma yanzu kaga duk ka manta. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon ribantar lokaci da ya ba mu da rayuwa da ya ara mana, ya sa mu shuka alkhairai a ciki, ya karanta mana aikata sharruka da abubuwan da suke ba na daidai ba. Ta ina jin mun tsaya a shafi na 16. Kun ga wurin? To sai dai ban san ina ne zan tashi ba. Wa min al-amr bil ma'ruf, nan zan tashi. Malam Ibn Taymiya ya ce wa min al-amr bil ma'ruf kadhalik, haka yana daga yin umarni da abin da yake kyakkyawa a addini, yake kyakkyawa a lafiyayyen hankali, al'amru bil tilafi wal ijtima, yi wa mutane umarni bil tilaf, haɗin kai. Yawa ba daidai ba ne mutum ya zama tubali na raba kan al'umma don ya cimma wata manufarsa ta rayuwa, ko ta siyasa, ko ta shugabanci, ko ta wata biyan buƙata. A'a, yana daga umarni da kyakkyawa a yi wa mutane umarni da haɗin kai, walijtima, da haɗuwa, saboda kai biyu ya fi kai ɗaya, kai uku ya fi kai biyu, kai 10 ya fi kai 5, wa haka na. So duk lokacin da aka haɗu, to an fi samun musayan ra'ayi da fahimta, da haka sai kaga an ɗauki matakin da zai haifarwa al'umma ɗa mai ido. Sannan wannan anil ikhtilafi wal furqa, da kuma hana mutane anil ikhtilaf, daga barin saɓani, wal furqa, da rarrabuwar kai, wa ghair zalik, da duk abin da ya kama da wannan.
Ma'ana duk abin da zai kawo haɗin kai, duk abin da zai kawo fahimtar juna, to ya kamata musulmi ya yi umarni da shi. A nan yana da kyau mu gane akwai bambanci tsakanin haɗin kai da haɗin baki. Yanzu misali, duka mu musulmai ne, ya za ka yi ya kai zai haɗu da mai cewa kowa Allah ne? Ha, ya kai zai haɗu da mai zagin Allah, da mai zagin manzan Allah, ya ce kai ka ji zagi, amma kuma sunan shi Ibrahim Isuhu Salihu? A koman haɗu sai dai a haɗa baki don cimma wani matsaya a siyasance, amma haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda haɗin kai yana tasowa ne daga zuciya, ba a fatan baki ake haɗin kai ba. In zuciya ta haɗu da wanda ike bangon duniya ta gabas da wanda ike bangon duniya ta yamma, za ga abu ɗaya ne. Amma in za a haɗa baki don cimma wata manufa, to ina gaya maka manufar na tabbata, kowa zai kama hanyar garinsu. Ina fata kun fahimta. Malam ya ce wa ammal munkarin ladhi naha Allahu anhu wa rasuluhu. Malam Ibn Taymiyyah ya ce idan muka dawo game da munkari, shine abin ƙi, abin ƙyama, duk abin da shari'a ta ƙyamata wa musulmi, to idan muka dawo wannan ɓangaren wanda Allah ya yi hani game da shi, manzansa ya yi hani game da shi, fa'a'azamuhu ashirku billah. Duk wani abin kyama, ba abin da ya kai girman shirka da Allah. Yawa, ba abin da ya kai girman shirka da Allah. Shi yasa Allah da kansa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, amma sai ya ce me? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ma'ana duk laifin da bawa zai, ko da Allah bai kaddari ya tuba ba har ya mutu ya gamu da Allah da wannan laifin, akwai yiwuwar ya shiga ƙarƙashin mashi'ar Allah, Allah ya ga dama ya yafe masa. Ya mutu yana shan giya, ya mutu yana sata, ya mutu yana zina, ya mutu yana luwaɗi, ya mutu yana munafurci. Wallahi ya fi sauƙi ka mutu kana shirka, saboda innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Gaba ɗaya fa Allah ya haramta ma duk wanda ya shirka da shi. Wallahi ƴan uwa, shirka haɗari ne. Shi yasa dole mu yi ƙoƙari mu matsi malamai su koyar da mu tauhidi, su nuna mana haɗuran da ke tattare da shirka. Allah ya kare mu da shirka. Da aka yi cewa ammal munkaru alladhi naha Allahu wa rasuluhu, amma munkari wanda Allah da manzo sun yi hani akai, fa a'zamuhu ash-shirk, mafi girmansa shine shirka da Allah. Sai in baka gane ba sai maka fassara. Yace wa huwa an yad'u ma Allah ilahan akhar, shine mutum ya zama yana kiran wani tare da Allah, yana kiran wani abun bauta daban tare da Allah, irin abin da hususiya ce ta Ubangiji shi kaɗai ba mai tarayya da Allah, ya zo yana kiran wani Allah, yana roƙonsa irin abin da ba a roƙon kowa sai Allah akai. Ya ce ka shamsi, kamar rana. Wannan ranar da girmanta baiwa ce, sai an ce ta fito take fitowa, sai an ce ta faɗi take faɗuwa. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Sai ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wannan ranar akwai masu bautanta a duniya, wal qamar kamar masu bautan wata, wal kawakib ko bautan taurari, au ka malakin minal mala'ika, ko kamar wani ya je shi wani mala'ika cikin mala'iku yake kira, shi yake roƙo ya biya masa buƙata, au nabiyyin minal anbiya, ko wani annabi cikin annabawa, kai aw rajulun min salihin, ko wani mutum cikin mutanen kirki. Kamar yadda wasu ke bautan waliyai da shehinnai. Allah da adalci yake. Duk abin da aka yi na saƙo, in ba hannunka, ba umarninka, ba goyon bayanka, kai a wurin Allah wankakke ne. Kamar yadda ku ɗauki Shehu Usman bin Fodiyo da ke Sokoto, tsawon rayuwansa da me yaƙi? Shirka. Da me yaƙi? Bid'a. Amma abin mamaki, yau sai gashi ana shirka akan kabarinsa, sai ga ana bid'a akan kabarinsa. Shehu na da laifi? Bai da laifi. Shi yasa za ga Alqur'ani Allah da cewa amittakhadhu min dunihi awliya. Ha, shin ko sun riki wasu waliyai ne suka bar Allah? Ma'ana wayancan da ake bauta wanda su ba su sa a bauta musu ba, ba da umarninsu ba, wallahi duk wanda ya bauta musu yayi asara, saboda laifin ba zai kama su ba, kai ka kwan a ciki. Da haka duk wanda ya bauta ma wani Allah, rana ce saboda kana ganin girmanta, wata ne, taurari ne, a'a an ce maka mala'ika ɗaya ya fi duniyar nan girma, kana ganin cewa kai a ci gaba? A wato. To shi kenan ma. Abin nan, masu bautar mala'iku ko masu bautan annabawa, kamar yadda zaka ga wasu na bauta a kaburburan annabawa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, tun yana da rai yayi maza ya roki Allah, ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, na roƙi ka, kar ka bari a mai da kabari na gunkin da ake bauta. Shine Allah ya tsare annabi. Duk shirkan mushriki sai dai daga nesa, yau ya baka ga kabarin. Allah ya amshi addu'ansa, ya tsare annabinsa. Kuma wallahi ina gaya maka, da Madina a hannun ƴan ɗariƙa yake, billahi lazi in an ce ka je umara ba za ka ba. Dan duk masallacin sai ka tarar da kotun ƙasa. Ko ba ka masallacin ɗariƙa yake ba? Kotun ƙasa, ana sallah, saboda tsabaragen bid'a ta riga ta masa katutu, shi bai ma san inda aka dosa ba, bai san inda za a je ba, bai san dalilin hawa motar ba. Shi yasa idan bid'a ta haɗu da jahilci, wallahi muninta bambancinta da kafirci kaɗan. Allah mun gode maka da hasken sundar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aw ahadin min aljin, ko mutum ya je yana kiran wani cikin aljanu, kamar yadda muke ganin da yawan mutane yau aljanu suke bauta. Shi yasa Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'a thumma yaqulu lil mala'ika a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Allah zai ce mala'iku, to dama ku suka bautawa ba ni ba. Mala'iku sai su yi Allah su jasu subhanak, tsarki ya tabbata gari ka, anta waliyuna min duni, kai ne majibincin mu, kai ne abin bautan mu, kai muka dogara da kai ba wanin su ba. Bal kanu ya'buduna aljin, Allah aljanu suka bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, yawancin su ma da aljanu suka yi imani. Bal aktharuhum bihim yu'minun, yawancin su da aljanu suka yi imani, aljanu suka gaskata. To kaga abin da baka sani ba, aljani baya amfanarwa, baya cutarwa, baya azurtawa, baya talautawa. Wallahi wallahi bai san gaibi ba. Kai ne da Allah ya yi maka takaitaccen gani da takaitaccen ji da takaitaccen tasarrufi, baka iya juyawa daga bil'adama ka zamo da abu. Su kuwa Allah ya ba su wasu damammaki da mu ba mu da shi. Ya ba su saurin tafiya, saurin gudu, suna iya canzawa. So aljani yau idan yana so ya san tarihin familin ka from A to Z, kuma sun fi mu tsawon kwana a duniya, Zai iya zuwa gidan aljanun da ke rayuwa da kakannin kakanninka a gurin, wanda tun ba a san za a haifi baban babanka ba suke gurin. So a ba su labari from A to Z, har yadda aka auro mamanka, har abin da ya faru ranar sunanka, tashinka. Shike da sai a je a gaya boka, shike da kai kuma sai ka zuciya ba kai ne wani ba, eh ina ce babanku shine wani, eh a ba matan shi kaza ba, ba ɗaya daga cikin ta rasu ba, ba ya auri wata ba bayan rasuwan kaza. Sai kawai mutum a dinga gaya maka wasu haƙa'iq waɗanda suke a ɓoye, shi kenan sai ka kawai mutum ya sakankace billahi lazi bai sani ba, zuwa yayi tambaya. Galibi mutane haka su. Allah ka ƙara mana imani. Malin ya ci gaba da cewa auta mathil haula, ko kuma a dinga bautan hoton mutum mutumin waɗannan ababen, ko hoton mutumin taurari, ko rana, ko aljani, ko wani mutumin kirki, ko a yi hoton wani annabi a ce ai annabi kaza ba shi ba ne, hotonsa ne ko gunkinsa ne, sai a je ana bauta ana roƙo. Au quburihim, ko a je ana roƙonsu a kabarbaransu. Aw ghairi zalik mimma yud'a min dunillah, ko ma duk abin da ya kama da haka daga irin abubuwan da ake kira a bar Allah subhanahu wata'ala. Aw yustaghafu bihi, ko aje ana neman agaji da wannan abin da ake bauta ba Allah ba. Aw yusjadu lahu, ko aje ana faɗuwa ana masa sujada. Fa kullu hadha wa ashbahuhu min ash-shirki. Malam ce to kaga duk wannan da ma makamantansa, ababen da suka yi kama da wannan da ba a faɗa ba, duk yana daga cikin shirka allazi harramahu Allahu ala lisani jami'i rusulihi, wanda Allah ya haramta ka akan harasan dukkan manzanni da Allah ya turo duniya, sun zo su yaƙi shirka. Shi na za ga wa'azinsu ani ibudullaha wattaquhu, ani ibudullaha ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Aikin kenan, malakum min ilahin ghairuhu. Haka annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa, haka annabi Hudu, haka annabi Salu, haka Annabi Shu'aibu, haka Annabi Ibrahim da dai sauran annabawa. Duk annabawa sun zo ne su yaƙi shirka. To da abin da zai ba mu tsoro yau, musulmai nawa ne da sunan musulunci amma mushrikai, tsabaragen mushrikai, sun yi imani da malaman tsubbu, sun yi imani da shedanu waɗanda suke zuwa suke yi musu wasu tsatsibe-tsatsibe ta hanyar malaman tsubbu. Ko baka san hikima ta Ubangiji ba, ba wanda ya sai baka sai shi. Wallahi yau idan mutum ya ce kashi shine Allahnsa, in ya ce ya kashi sai ga jarinsa ya ƙaru, ya kashi ka bani mulkin Niger sai ko ka zama gwamna, wallahi ba kashi ba ne baka, wani abu ne da ya daidai da abin da Allah ya tsara a arzikinka. Lokaci kaza za ka bauɗe, kuma lokaci kaza za a baka arziki, da baka kira shi ba kuma abin zai zo. Shi yasa Allah ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kazzaba bi ayatihi, sai ya ce ulaika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Kafircin kafiri baya hana Allah ya bashi abin da ya niyya. Zaluncin azzalimi baya hana Allah ya bashi abin da ya niyya. Shi yasa rashin imani tsaftatacce ne, in ba ka ba irin yadda 'yan siyasa suke satan dukiyan talakawa, wallahi ko baka yi ban an rubuta maka arzikin akan mulkin ka, wallahi za ka yi, za ka yi. Ina fata kuna fahimta. Sannan malin ya ci gaba da cewa wa minal munkar, yana daga munkari kullu ma harramahu Allah, duk wani abin da Allah ya hana to sunan shi munkar. Yace ka qatalin nafs bi ghairi alhaq, kamar kashe rayuka ba gaira ba dalili. Allah ya haramta kashe rai ba da dalili ba. Menene dalilin da zai sa a kashe rai? Annabi ya gaya mana, at-tayyibu an-nafsu bin nafsi, at-tayyibu az-zani wan nafsu bin nafsi.
Wa me? Wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Wannan shine dalilin. Mutumin da ya taba aure kuma ko yana tare da matan ko ba matan, kuma ka kama shi da laifin zina da shaidu tabbatattu, sai a zartar mai da hukuncin kisa. Wannan shine tsarkinsa a wurin Allah subhanahu wata'ala. Da wanda ya kashe rai bi ghairi haqq, kamar yadda yanzu kun ga yana daga cikin fituntunu na ƙarshen duniya, wato zubar da jini babu dalili. Kamar yadda annabi ya ce lokaci zai zo mai kisa bai san menene wanda ya kashe ya masa ba, shi wanda aka kashe shi ma bai san laifin bai yi ba. Sai suka ce saboda me? Annabi ce kawai saboda tsabaragen fitina, tsabaragen fitina. Yau yanda ake zubar da jinin bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, ko jinin shanu ba a zubarwa haka, a kashe mutane ɗaruruwa, kuma wani ya fito ma yana alfahari da abu. To kaga duk wannan yana cikin munkari. Wa akali amwalin nasu bil batil, da cin dukiyoyin mutane ta hanyar ƙarya. Ina yan bet, Naija bet, menene menene wannan abubuwan da duk kuke, ina yan mining, za ta fashi, za ta fashi. Kai an gaya maka kuɗi abin banza ne? Ku je ku tambayi wanda suke zuwa neman kuɗi. Shi kenan kai haka kawai yanzu sai ka zauna a falo, sai a ce ka tura 20,000, za ka kwashi 200,000. Da yake kai ne jikan Audu tsallen tsiya. Kai in baka da ilimi baka da hankali, baka da hankali, musamman matasanmu. Shi yasa ku lura da kyau, duk ɗan san banza to ya fi ɗiban jabu. Duk ɗan san banza an fi cutarsa. Kai baka je kasuwa ba, kai baka je gona ba, kai baka je kwadago ba, ba abin da kake yi sai dai ka wanke 10 ka tsoma 5. Ka girma, ka balaga har ka zama balangu, amma ubanka ke ciyar da kai. Kai irin wayannan ƴaƴan dai haka ake, wallahi gara baka haihu ba. Na rantse maka da Allah, irin wayannan ƴaƴayen da ba za su iya cire wa uwayensu kitse a wuta ba. Ya girma, uwarsa sai ta je ta yi aikatau ta rarumo, ubansa sai ya je ya yi faskare ya rarumo, kuma a wannan abin da suka dafa dabbe da kunya a ciki zai zo ya ci. To shi yasa kaga wanda mutuwar zuciyar ta sa yanzu hanyar neman kuɗi yake halal yake haram. Duk wata hanya da za a bi a yaudari mutane, ko ta hanyar intanet a yaudari mutane, ko ta hanyar advertising a kirkiro wani abu wanda shi ma mai tallan shi ya san ƙarya yake yi, ya yi haka ne don ya ci kuɗin mutane. Shi yasa kaga irin abin da kafafen sadarwa suke yi, ya kamata ka waye, ko MTN ko Glo, sai a zo a ce ga wani me suke kira ne, bonanza, wanda za a ce in kai subscribing za a cire 50 naira ko 100 naira, ya danganta. Amma wanda ya yi winning zai ci miliyan 1.5 ko miliyan 2. To yanzu kai in kana da tunani da hangen nesa, ire-irenka mutum nawa suka yi subscribing? Kaga yanzu a ɗauka da gasken za a yin a ci, sun ci ku har da riba. A kuɗinku da kuka tara, a kuɗinku za a ba ku kuma su ci riba. Wato ina so ka gane, dole mutum ya zama mai kaifan basira. Na taɓa ba mu labarin wani sarki, hasashe ne ya nuna za a yi yunwa, sai ya tara mutanen garin ya ce to ni shawarar da zan bayar, za mu ɗauko ƙatuwar tukunya mu zo mu ajiye ta a tsakiyar gari. Abin da ake roƙon duk wani baligi da ya kai magidanci a cikin garin nan, ana buƙatan ya kawo ƙwaryar nono guda ya zuba a tukunya.
Sai a tara nono. Idan wannan ja'ifa ɗin ta zo, to in Allah ya da kafin dai a murmure ba za a tagayyara gaba ɗaya ba, a dinga amfana da wannan nonon har Allah ya kawo mana mafita. Kowa suka ce wannan shawara ce mai kyau, wannan tunani ne mai kyau, yayi yayi yayi. Aka zo aka ajiye, kuma ya ce duk wanda zai kawo kar ya kawo ido na ganin ido, kuma kar ya bari wani ya gan shi. Ka san za a yi tsaye ko? Sai wani ya zo mai a tunaninsa, shi ni dai ba zan ba da nono ba billahi lazi, kofin ruwa zan cika in je in zuba. Kofin ruwa guda ɗaya a cikin wannan nonon na mutanen gari, ai ba zai nuna ba, ya za a gane? Miskin bai san wani ya yi irin tunaninsa ba, wani ma ya yi irin tunaninsa, wancan ma ya yi irin tunaninsa, kowa ya yi irin wannan tunanin. Ƙarshe suka tara ruwa a tukunya. Ai ka san mutum bai cika matsiyaci ba a duniya in bai ma kansa tsiya ba. Wallahi duk matsiyaci da kake gani, duk wani mara kunya, ka lura da kyau, duk wani azzalimi kafin ya zalunce ka sai da ya fara zaluntar kansa. Da haka in ya zalunce ka kare baka mamaki. To dole ne ƴan uwa mu waye, musamman yanzu a ƙarshen duniya kowa yanzu so yake yi kuɗi, musamman matasanmu. Ya za a yi in ji daɗi? Don haka za a ƙirƙiro hanyoyi daban-daban na damfara, na 419, na waye, na waye, sai kowa ya ga ya samu kuɗi. To haramun ne, yana daga cikin munkari. Shine ya ba da misali ya ce bil ghasabi, ko ta hanyar ƙwace, awin riba, ko ta hanyar riba, awil maisar, ko ta hanyar caca. Kaga yan bet sun shigo ko? Wal buyuwa wal mu'amalat allati naha anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka yana daga cikin munkari cinikayya wal mu'amalat, da hulɗoɗi na cinikayyan yau da kullum irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗu musulmi game da su. Wa kadhalika qati'atur rahim, haka abin da ya shafi yanke zumunci. Yanke zumunci, kana da iyaye ko kana da yayi ko kana da kawunni, amma baka zuwa ka ziyarce su, baka iya ɗaukan waya ka sa koda 200 ka kira ƙanin mahaifinka ko ƙangon mahaifinka ko yayarka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko cousin sister ko brother ko waye, na bugo ne kawai in ji lafiya ku, kuna lafiya, to alhamdulillah. In kai wannan kai zumunci, to ko irin wannan yanzu ya gagara mutane. Shi yasa kaga musibar ta yi yawa. Wa huququl walidain, da saba wa iyaye guda biyu. Yawa, saba wa iyaye guda biyu. Yau ka faɗa hadith fala haraj, me yawan sa yawa a cikin al'ummar mu. Yau an samu ɗa da ya yanka ubansa madadin ya ba uban abinci. An samu ɗa da ya doki uwar da ta haife shi. An samu ɗa da ya ɗaura uwar da ta haife shi. Suna nan da yawa a cikin al'umma. Kuma yana daga cikin musibu yau ire-iren waɗannan ƴaƴaye zaka ga so da yawa, I'm sorry to say, wallahi ba ƴaƴan aure ba ne. Ya kamata ku fahimci wannan. Ya kuma tsohuwar wa ubansa, kila lokacin da take neman kanka, saboda ka san mata mayun kan mazaje ne, ita burinta kullum ta dafa kanka, e ka zama mijin hajiya, mijin ta ce a yi maka ɗan maɗin ɗumi, Alhaji a tsaya, shikenan ka tsaya. Idan ka san wani remote controller, in ta danna post sai ka tsaya, je ka sai ka je, dawo sai ka dawo, bayar sai ka bayar, kar ka bayar ba za ka bayar. Kayan niyan wani alkhairi ba za ka yi ba, kayan niyan ƙara mata ba za ka yi ba. To garin ire-iren waɗannan shige-shigen sai a je a yi maka shigege, tunda aure ne ba za a gani ba. Kawai sai ga ɗa ka ciye da shi, ka tufatar da shi, ka biya masa kuɗin makaranta, amma kai da banza da kashi a wurinsa ɗaya. Ka mai magana ya daka maka tsawa, wala ba ɗanka ba ne. Da dai faɗi inda aka yi Sai dai in kai ka ciwo bashin naka iyayen. Yau an ka ciwo bashin naka iyayen, daman za ka biya. Ya dan ba saba kai in ka zage babanka, to ɗanka kwashe ka da mari. In ko ka kwashe babanka da mari, to wallahi ina gaya maka, ɗanka in ba saba sai ya sa wuƙa ya yanka ka. To yau muna kallon iyayenmu suna cikin tasku, abinci ba sa iya ci mai kyau. Matarka ta zama kishiyar mamanka. He? Ai tun ba a yi kwaran ba aka yi kwanɗe. Tun ba a haifi uwar mai sabulu ba, belbela take da farinta. Ita uwar inda ba ta haife ka ba, Hajjaju, ya shugaban lobayya, a ina kika ganni? A wallahi in uwa yana daga cikin abin da yake ci mun tuwa ƙwarya a rayuwa. Ka ci beta, ai tsohuwa ce. Okay, ita lokacin da take hana cikinta ta baka fa. Iyaye nawa suka sai da kwalla? Kwalla, kai na san baka san kwalla ba, ko babanka ba na san bata san kwalla ba. Kwalla irin wanda ake wa mata jere da shi a ɗakuna, ko kumbo, nawa suka sayar? Nawa ta yi surfan fura ta siyar don ta biya maka kuɗin makaranta? Haka kawai kun haɗu da wata yarinya tsigigiya a university, sai ta ce duk duniya ba wanda nake so irin ka, kai ma ni ma duk duniya ba wanda nake. Ƙarya ne. Shi yasa duk irin wannan lafazin ƙarya ne. Sai an zo zaman aure haƙiƙa ke tona asirinsu, sai ga an shiga yara kun ci uwa ku. Wai za ka ba uwarka abu sai ba taka ta gaya maka. Za ka iya siya ma matanka zanin 20,000, 40,000, amma hajiya aje ana kai mata zanin 7,000. Kai ka manta lokacin da kake rarrafe take zuwa ta siyo sabon kaya, wani ma bashi ta ciwo, ka yi rarrafe ka shiga taɓo ka ɓata kayan, ko ka yi kashi a ciki, ta yi haƙuri ba ta duke ka ba, sai dai ma ta share maka ƙasa ta wanke kayan, gobe ma a kawo wani. Sai yanzu ita da ta gaji take neman ka tallafe ta, kuma a lokacin za ta fuskanci tasku. Shi yasa kai ma ba za ka gani da kyau ba. Wallahi barin gaya muku, duk mutumin da yake da iyaye, Allah ya bar mishi kariya kuma ya bar mishi albarka mai yawa. In kana da iyaye to kyautata musu. Su ba sa buƙata in za su yi addu'a sai sun yi salatin annabi kafa goma goma, ijaja'a, ko ba haka ke faɗa ba, ijaja'a kafa uku uku, wallahi duk ba sai sun yi. Kawai ka faranta mata ce wani Allah ya maka albarka, an gama. Allah ya tsare ka, an gama. Allah ya kaza. Wallahi duk wani maki da zai biyo ka, wallahi sai dai ya ga kura, amma ba da ya ganka. Amma sai mutum ya yi tsalle ya je wurin wani malamin tsubu ko wani boka, duk ya ci goro, baki duk ɗoyi, wai malam a sa mana albarka. Ya sa maka albarka ko ya ƙwace albarka? A gaskiya ne, ba wani albarka da malamin ne yake da, ba wani albarka, ƙarya yake wallahi. Albarka ta Allah ce, kuma Allah yakan sa albarka musamman ga iyaye. Shi yasa Annabi Isa ya ce waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Shi yasa malamai suka ce in kaga a rayuwa kana yawan samun matsaloli daga wannan matsalar sai wancan matsalar sai wannan matsalar, dawo ka duba ya alaƙarka da mahaifiyarka. Wallahi yana da wuya ka zama mai kyautatawa ga iyaye Allah ya tabar da kai a rayuwa. To shi ma yana cikin almunkar. Sannan wa tatfifil mikyal wal mizan, sannan tauye mudu, ma'aunai, wal mizan da skeli, duk yana cikin munkar. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo talauci, yake kawo ɗaɗashewan albarka a cikin arzikin mutane. Yau kowa ya zama ɗan tatafifil mikiyal sai wanda Allah ya tsamar.
Yanzu ka duba irin wannan musibar da ake ciki, a ƙara muku kuɗin mai, kun haƙura za ku siya a haka, kuma a hakan a cuce ku. Ɗan bumburutu ya cuce ka, gidan mai su cuce ka. Ya za mu ji lafiya? Ya za ka ji daɗin rayuwa? Kai ka zauna ka rufe ido, ni na ba mutane wannan assignment ɗin, wallahi ka zauna ka rufe ido, ko kana da shi ko baka da shi, dan Allah ka hararo wai menene mai daɗi wanda ake jin daɗinsa a rayuwa a yau? Me shi? Hatta bacci bai da daɗi, abinci ba daɗi. Da in ka shigo unguwa kana murna, za ka je wurin gwaggwanka tana murna tana wai, za ga yanzu ko murna ma ake a bushe, saboda musibu sun zo sun dabaibaye mu. Kullum aka zo ana magana toye mudu, sai mutane su yi ta kallon masu awo. A kowa ma na da mudun awo, kowa na da mudun awo, ma'aikaci na da mudun awo. An ce ka je aiki daga kaza zuwa kaza, ka je? Ko ya je aikin amma ba aikin yake ba, ya shagaltu da wani abu daban a cikin lokacin da aka ce ya aiki, ka tauye mudu. A zo magana ka yi wa mutum ragi a abin da bai faɗa ba, saboda in a cikin abin da ya faɗa, saboda in ka faɗa gaskiyarsa za ta fito ko falalarsa, sai ka danna wannan magana, ka tauye mudu. Shi yasa Allah ce wailun, sai ce lil mutaffifin. Alqur'ani da hikima yake. Ko shakka babu mudu da awo su za su shigo ciki, amma da ya ce al mutaffifin, duk wani mai tauyewa ya shiga ciki, duk wani mai tauyewa ya shiga ciki. A magana ne, a bayani ne, a aiki ne, a kasuwa ne, a ofis ne, a gona ne, a iyali ne, a maƙwabtaka ne, a menene, a menene. Shi yasa ya jama'a, tun ana dariya wallahi bi ta lallashin Allah ya yafe mana, amma wallahi ina gaya maka ba za mu kai labari ba. Daman Allah zai cika mana ne da rahamarsa. Eh, babu wani wanda zai je cikakke wallahi in ba annaban Allah ba. Amma ka yi ƙoƙari dai ko yaya ne ka je da ɗan nauyi nauyi, ta yadda an sa ka za ce eh, ka yi ƙoƙari, ku cika mai wuce. Allah ka yafe mana. Wal ism wal baghi duk yana cikin munkari, aikin sabo, wal baghi da zalunci. Wa kadhalika al ibadat al mubtadi'a, haka duk wasu ibadoji na bid'o'i allati lam yashra'ha Allah wa rasuluhu, wanda ba Allah ba ne ya shar'anta, ba manzansa ba ne ya shar'anta, wa ghairi zalik. Galibi ibadan yan bid'a, ibadan a gani na, ibadan ba laifi, ibadan ya dace. Shi yasa ko bid'an maulidi da yan bid'a ke yi, bid'an maulidin da ake yi shekara 30 ko 50, kai ka san ba irin ta ba ne yau. To amma me yasa sallah bai canza ba? Me yasa azumi bai canza ba? Me yasa zakka bai canza ba? Saboda ibadan kenan wanda shi Allah ya shar'anta. Amma duk wani abin da hankali ne mutane za su yi amfani da shi da cewa a gani na ya dace, to wallahi sai kaga akwai canje-canje da ƙare-ƙare, sai ka sha bamban, sai kaga bambanci daga shekara kaza zuwa shekara kaza, sai kaga bambanci daga generation kaza zuwa generation kaza, sai kaga bambanci daga al'umma a kabila kaza zuwa kabila kaza. Saboda me? Ba ibada bace shar'antacciya. Allah ka raba mu da bid'a. Lokaci yayi ko? Lokaci yayi. Ma bai ba yayi. Dan muka shiga wannan yana da yawa. Insha Allah ta'ala nan za mu daga aya, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu dora. Ko da kiran talata muna nan ko? To Allah ya nuna mana talatan lafiya. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe wannan daga gare ne, Allah ya fi mana. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.